Wani bawan Allah ya fita daga addinin Musulunci ya koma Kiristanci a Bauchi. A daidai lokacin da addinin Musulunci ke ta cika, jama'a da dama suna ta komawa addinin Musulunci daga ɓangarorin duniya daban-daban, kamar yadda binciken ƙasashen duniya ma ya tabbatar da hakan, cewa addinin Musulunci shi ne addinin da ya fi kowanne addini samun yawan mabiya a kowace rana. To amma sai dai yau an samu wanda ya canza shawara daga addininsa na Musulunci ya koma addinin Kiristanci. To amma dai wannan bawan Allah da ya fita daga addinin Musulunci ya koma addinin Kiristanci, akwai wata muhimmiyar magana a gaba da ya kamata kowa ya saurare ta. Amma kafin nan bari ku ga yadda wannan musulmi ya karɓi addinin Kiristanci a hannun wani gawurtaccen hamshaƙin mashahurin malamin coci, wato Fasto Mamman Mamman.
Masihu wa barakatuhu, yan uwa masu bibiyan mu a wannan wuri, muna sallama. Wato gaskiyar magana ina cikin farin ciki a wannan lokaci a yau wadda ta yi daidai da sha nawa ga wata, 16 ko 17 ga watan 12 shekara ta 2025, na samu ziyara ɗan uwa mai suna Mubarak Muhammad Nasir, wanda ya fito daga garin Azare a cikin jihar Bauchi, ya kuma ce yana so ya karɓi Yesu Almasihu ya zama ubangijinsa da mai cetonsa. Shi ma dai yana nufin daga yanzu ya bar addinin Musulunci ya shigo cikin addinin Krista. Yanzu zan jagorance ka, da yake mu ubangijinmu yana jin kowane yare, kuma ita kalmar shahada mu ana yin ta da Hausa, ana yin ta da Filatanci, ana yin ta da kowane yare. So Malam Mubarak, duk abin da na faɗa za ka maimaita. Za ka ce, "Ni Mubarak."
Ni Mubarak.
Daga yanzu.
Daga yanzu.
Na karɓe ka Yesu Almasihu.
Na karɓe ka Yesu Almasihu.
Ka zama Ubangiji na.
Ka zama Ubangiji na.
Da mai ceto na.
Da mai ceto na.
Ina roƙonka.
Ina roƙonka.
Ka cire sunana.
Ka cire sunana.
Daga cikin littafin mutuwa.
Daga cikin littafin mutuwa.
Ka rubuta sunana.
Ka rubuta sunana.
A cikin littafin rai.
A cikin littafin rai.
Na yi alƙawali.
Na yi alƙawari.
Daga yau.
Daga yau.
Na fita daga cikin addinin Musulunci.
Na fita daga cikin addinin Musulunci.
Na karɓi Yesu Almasihu.
Na karɓi Yesu Almasihu.
Ya zama Ubangiji na.
Ya zama Ubangiji Da mai ceto na.
Da mai ceto na. Har abada.
Har abada.
Amin.
Amin.
Daga yanzu Malam Mubarak ka zama Kirista, ba ka da bambanci da kowane Kirista, ka dawo sabon mutum. Tsofaffin rayuwa da al'amura waɗanda suka gabata, waɗanda suka wuce, an manta da su, an shafe labarinsu. Yanzu kai sabon mutum ne. Rayuwa ta Kiristanci akwai ƙalubale, mutane za su yi ta zagin ka, su ce maka arna, su ce maka kafiri, su ce maka mushriki, babu magana da ba za a faɗa maka ba. In fact, zai kai gaba waɗansu za su iya neman ranka. To amma Ubangiji shi wanda ya kiraye ka, wanda ya nuna maka wannan hanya ta ceto, wanda ya tabbatar da kai bisa ga wannan kira na ceto, shi zai kare ka. Mu ma an yi mana haka. Ni karan kai ranar da kake gani da a kyakkyawan gaye nake nan, amma suka zo suka rushe mun goshi na, ka gani, shaida ce, gashi nan ina nan da ita. So amma dai na riƙe Yesu Almasihu, ban bar shi ba duk ƙalubalen da na fuskanta. Saboda haka zan maka addu'a yanzu da Hausa, Ubangijinmu yana jin kowane. Ubangiji maɗaukaki, sarkin sarakuna, a sama da ƙasa babu wani Ubangiji sai kai kaɗai, Yesu Almasihu. Mun gode maka musamman saboda rayuwar Mubarak, wanda yanzu ya miƙa kai gare ka, ya ce daga yanzu ya aje addinin Musulunci ya kama ka a matsayin kai ka zama Ubangijinsa da mai cetonsa. Ya kuma yarda cewa shi Kirista ne daga yanzu. Ina roƙonka ya Ubangiji ka sa masa albarka. Ubangiji ka kasance tare da shi. Duk wani ƙalubale da zai fuskanta, Ubangiji ka rufe shi da ikonka. Duk wani mugu da zai nemi ransa, Ubangiji kar ka bashi nasara, amma shi ka kiyaye shi, amma shi ka lulluɓe shi. Ikon ka ya kasance tare da shi, ka zama masa garkuwa a cikin dukkan al'amuransa, a cikin sunan Yesu Almasihu. Mun gode maka ya Ubangijin daraja domin za ka yi wannan aiki. Domin mun gode maka domin ayyukan ceto waɗanda kake yi a wurare daban-daban a cikin ƙasar nan. Mun ga ayyukan ceto daban-daban. Ya Ubangiji ka tabbatar da wannan ban gaskiya tasa a cikin sunan Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin. Amin. So gaskiya muna godiya saboda wannan.
Abin da kuma na gaya muku cewa akwai muhimmiyar magana a ƙarƙashin wannan al'amari. To ashe dai wannan bawan Allahn wanda ya ce shi musulmi ne kuma ya koma addinin Kiristanci, ashe ɗan damfara ne. Ya je ne kawai gurin su Fasto Mamman Mamman domin ya kwaɗaita musu cewa zai fita daga Musulunci ya koma addininsu na Kiristanci, wanda hakan zai sa su ba shi tallafin kuɗaɗe wanda zai je ya kafa wani kasuwanci ko kuma wani abin na daban. Kamar yadda kuke gani, nan gurin bayyana ra'ayoyi ne, wato gurin comment a ƙasan waccan wallafa da Fasto Mamman Mamman ya yi tare da wancan ɗan damfara wanda ya ce zai fita daga Musulunci ya koma Kiristanci. Kamar yadda kuke gani a gurin bayyana ra'ayoyin, wato gurin comment, wani shafi mai suna Rigar Musulunci TV suka ce wannan faɗan damfara ne, yayin da daga ƙasa wani bawan Allah mai suna Nasir ya ba wa Rigar Musulunci TV ɗin ansa. Ga kuma abin da Nasir ɗin ya faɗa: "Wallahi na san shi a Abuja, a unguwarmu Kabusa, wallahi ɗan damfara ne." To yanzu dai a taƙaice kafafen sadarwa na zamani su suka tona wannan bawan Allah asiri. Da a ce su Fasto Mamman Mamman sun yi abinsu salin alin ba tare da sun ɗauka sun bayyana a duniya ba, da tuni wannan bawan Allah zai ci bilis ya mora abin da zai mora ya yi gaba. To amma yanzu ɗaukar da su Fasto Mamman Mamman suka yi har kuma suka wallafa a duniya shine abin da ya tona wa mutumin asiri. Domin kuwa a ƙasan wallafar mutane da yawa sun yi magana akan mutumin cewa sun san shi kuma tabbas ɗan damfara ne. To shi dai wancan ƙasurgumin mashahurin malamin cocin, wato Fasto Mamman Mamman, wanda yake kiran kansa da suna Fasto Muhammad Muhammad Bishara Dole. Musulmai suna ganin cewa wannan sunan da ya sa wa kansa cewa Muhammad ya yi ne kawai domin neman tsokana da kuma takalar faɗa, tunda ya ɗauko sunan da a gurin musulman duniya baki ɗaya ya fi kowane suna daraja, ya kuma sa wa kansa wannan suna. A duniyar Kiristanci musamman ta Najeriya, wannan bawan Allah wato Fasto Mamman Mamman ba ƙaramin ji Kiristoci suke da shi ba, wato suna matuƙar sonsa, suna ƙaunarsa, da shi da marigayi Fasto Azzaman Azzaman, wanda lokacin da Fasto Azzaman Azzaman ya yi hatsarin mota ya mutu a kwanakin baya, hankalin Kiristocin Najeriya gaba ɗaya ya tashi, musamman saboda gagarumin aikin da Azzaman Azzaman ɗin yake yi a cikin addinin Kiristancin. To shi marigayi Fasto Azzaman Azzaman a Najeriya yake, jihar Kaduna. Shi kuma Fasto Mamman Mamman kwata-kwata ba ma ɗan Najeriya ba ne, a Nijar yake. To a lokacin da Fasto Azzaman Azzaman ya mutu, Fasto Mamman Mamman ya yi wani irin furici mai zafin gaske wanda har abada musulman duniya gabaki ɗaya ba za su manta da wannan furicin ba. Inda Fasto Mamman Mamman ya yi wannan zazzafan furicin nashi a lokacin da yake ƙoƙarin tasowa daga ƙasar Nijar zuwa Najeriya, jihar Kaduna, domin ya halarci jana'izar abokin nasa wato Fasto Azzaman Azzaman. Bari kuma mu tuna muku da waɗannan zafafan kalamai da Fasto Mamman Mamman ya yi a lokacin mutuwar Fasto Azzaman Azzaman.
Ni Muhammad Muhammad na ce Allah musulunci ya yi kaɗan, ya yi kaɗan ya ɗauki raina. Allah musulunci bai isa ya ɗauki raina ba. In ka ga na mutu, Yesu Almasihu shi ya ɗauki raina. Shi yake da ikon ɗaukar rai, shi yake da wannan damar. Amma Allah musulunci, Allahn Annabi Muhammadu bai isa ya ɗauki raina ba wallahi. Wallahi bai isa ba. Wallahi bai, in kuma ya isa kar in ƙara wannan bidiyo in bai ɗauki raina ba. In ya isa shi Allah ne, kar ya bari wannan bidiyon ya isa gare ku, ya kashe ni yanzu kafin in gama. Wannan shine gaskiyar magana. Ba wasa muke ba. Ba wasa muke ba. Kuna cewa an gwada shi ko? To zan je gurin jana'iza na Azaman, in ya isa kar ya kai ni, kar ya bar ni in isa lahiya. Kuma in naje zan muku bidiyon cewa na isa, kuma na isa lafiya. In wannan Allahn da kuke magana gaskiya ne, ya kashe ni kafin in je. Na tabbatar mayu da 'yan cultism sun fi Allah musulunci iko.
Pastor Mamman Mamman, wannan saƙo ne na kai tsaye muke son mu tura shi zuwa gare ka a madadin ɗaukacin al'ummar musulman duniya baki ɗaya masu kishin addinin musulunci, waɗanda suka san darajar Allah da ma'aiki alaihi salatu wassalamu. A matsayinka na Kirista wanda bai yi imani da Annabi Muhammadu ba, to ba ma buƙatar ka sake kiran kanka da Muhammad Muhammad, sunanka Pastor Mamman Kafiri. Ka je ka saka wa kanka suna na irin addinin da kai imani da shi, amma ba ka raɓi da sunan Annabi Muhammadu kuma ka zo kana yi wa addini izgili ba. Abu na farko kenan da muke jan hankalinka. Sannan mu ba ma'abota shiga rikicin addini ba ne tsakanin Kiristoci da Musulmai, saboda haka kar ka tambayo abin da zai kawo rikicin addini.
Da kai da Kiristocin duniya baki ɗaya, muna kiran ku kuma muna jan hankalinku. Idan akwai waɗanda suke gaya maka kaji ko suka saka ka kake irin wannan neman fitinar, to ga saƙonmu nan a tura musu domin su gaya masa gaskiya kuma su ja hankalinka. Sannan wannan faɗan da ka jawo, kai da Allah Tabaraka wa Ta'ala kake yin sa, kuma dukkanin wanda ya nemi faɗa da Ubangiji ba zai gama lafiya ba.